Bismillahir Rahmanir Rahim. Asad, Asad, Asad littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Asad, a littafi da a littafin da ya gabata, littafi na 17 ko ina tunanin idan ba manta ba, mun dakata ne daidai inda murmushi Zakiya ta yi ta ce, sosai ma mu neme shi a wani dalili bayan ma shi kaɗai ma muke da shi, tare da mahaifiyarmu duk suka juya mana baya saboda wannan matar tasa da ya ce ta rasu. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba, a wuraren ne ina tunanin muka dakata, ko kuma mu ɗan koma baya kaɗan dai. Murmushi Samira ta yi ta ce, kai Ummu Hanifa, ai tunda har ma ya nemo numban mu ya kuma nemo mu, ƙila ma ya saduda. Wato dai ke fa har yanzu abun nan yana yi miki ciwo a rai, shi yasa ma shekaru 2 da suka wuce lokacin ma da muka shigo Najeriya ɗin nan kika ce wai kar mu neme shi. Yanzu na san kun tuna inda muka dakata saboda tsawon lokaci da muka ɗauka kimanin kwana 20 babu kaɗan ko. Ina tunanin in ban manta ba a wurin ne muka dakata, sai ku yi haƙuri da jinkirin da aka samu. Dalilin jinkirin akwai, amma tunda ina ɗaurawa a YouTube bai kamata in yi magana ba saboda yanzu suna abubuwa da yawa. Kun san sun ba mu wahala sosai fa ba kaɗan ba, duk da dai akwai report a ciki na abin can da ya faru a baya. To wannan ma yana daga cikin dalili da ya sa kuka ji littafin Asad ya tsaya. Babu amfanin yi ba tare da ana amfana ba. Sai an haɗu duka an amfana da abin tukun yake da armashi. Littafin Asad, kamar yadda na sanar da ku cewa mai littafin da kanta ta baku kyautansa, wanda ni kuma a madadina ni da nake karanto littafin Asad na sadaukar da shi kacokam ga mutanen Borno, jihar Borno da ke arewacin Najeriya. To yanzu sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba a littafin da yanzu za mu ci gaba ko? Murmushi Zakiya ta yi ta ce, sosai ma mu neme shi a wani dalili bayan ma shi kaɗai ma muke da shi, tare da mahaifiyarmu duk suka juya mana baya saboda wannan matar tasa da ya ce ta rasu. Hanifa wacce ke danna waya cuno baki gaba ta yi, Ummu ni kam gaskiya ban so kuna irin wannan maganganun, dan Allah fa ai ko ma me yayi yayanku ne, kuma ma kun ce ai aikin sihiri ne, to ku yi mishi uzuri mana. Ashe wannan shine dalilin da ya sa ma last 2 years da muka zo Najeriya bukin kanwar daɗi kika ƙi mu je. Me yasa Ummu? Kin yi hakan ne kawai dan har ma kar ƴan uwana kar in ga ƴan uwana kenan Ummu? Ke yi mana shiru, uwar son dangi kawai. Waye sako bakin ki cikin wannan magana? Mun kasa da ke da zaki kwashe? Suna cikin haka wayar Samira ta fara ringin, da ganin mai kiran ta murmushi ta amsa ta ce, hello ya Rashid, barka da dare. Eh wallahi mun iso fa, amma gaskiya ban mu airport. Tun ɗazun muka iso, mun yi lodging a Bristol Hotel. Insha Allahu gobe da sassafe ma sai mu kira ka turo a ɗauke mu, dan ma ba za mu gane gidan ba. ‘Yan mata dai sai shirin tafiya wajen dina kawai suke, dan ƙarfe 9 ne za su tafi, yanzu kuma ƙarfe 7 ne na dare. Najma amarya zaune take a can fat Nasiru Maisa kanwar Nabala tana yaryasa mata ƙunshi. Iman ce ta shigo ɗakin da sallama, ganin yadda lallen yayi kyau sosai ta ce, wow, so masha Allah, Anti Najma wallahi wannan ko cikin masu lallen make wallahi wannan kan dai she is the best. Kin ga ma yadda lallen nan yayi miki kyau kuwa? Please dan Allah ina kika samu wata nema? Wallahi ta iya sosai ba kaɗan ba. Murmushi Ruma ta yi, haka ma Najma. A hankali Najma ta ce, wallahi kanwar niƙa ce, ita ce ta haɗa ni da ita, ta ce min wai akwai friend ɗinta tana sana'ar yi wa amare lalle, shine ma ta ɗauko ta. Wai matan safe kina ina ne Iman, ban ma ganki ba. Hakan ba za ki fara, wai ba za ki fara shirye-shiryen zuwa wajen dina ba ne? Kamar za ta yi kuka ta ce, wallahi tun safe kwance nake ba lafiya, yanzu ne ma fa na samu sauƙi, zan je mana yanzu ma wanka ma zan yi ma in je a mana makeup ni da niƙa. Ji ta wayar niƙa ɗin da ke jikinta ma ya soma vibration, kuma mata san ba kowa ke kira ba illa Asad. Hakan yasa ta fice daga ɗakin da sauri ita ma. Bayan ta fita bayan motoci da ke compound ta tsaya, sannan ta amsa waya ta kai kunnenta. Ba ta yi magana ba, murya can ƙasa ya ce, Iman ba za ki yi magana ba ko? Har yanzu cikin na ciwo ne ko menene? Ki magana mana, har yanzu cikin na ciwo ne ko menene?
Rufe fuskar ta tai da tafin hannuwanta kamar ma yana ganin ta, tace, "How are you?" Asad wanda ke kwance sai da ya lumshe idanuwa jin yadda muryanta ke sauke mishi kasala, sannan ya ce, "I am fine, Iman. Amma ina so dan Allah an ganki yau idan ma zai yiwu, kin ji? Zai yiwu? Dan Allah faɗa min, yi sauri yi magana in ji me zan ji a raina." Iman shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "To ka san dai ana biki a gidanmu ko? Kuma ma za mu tafi wajen dinner, ba zai yiwu mu haɗu yau ba, sai dai kan ma wani lokacin kawai." Za ta katse wayar ta jiyo muryarsa ya ce, "Okay, to me zai hana ma mu haɗu a can ɗin? I just want to meet with you. Akwai maganar da nake so mu yi da ke." A hankali ta ce, "Okay, let me get you the IB ko?" Ya ce, "Okay, zan kira ki nan da 5 minutes." Daga haka ya katse wayar. Iman cikin gida ta koma, a corridor ta haɗu da Niƙa tana saukowa. Niƙa ta ce, "Sister, kin san fa mai makeup fa na ta jiran mu fa." Iman kamar ma za ta yi kuka ta ce, "Sister, please, ina son IB guda ɗaya don Allah." Murmushi Niƙa ta yi, ta buɗe jakar ta ciro IB kusan guda uku ta miƙa wa Iman ɗin ɗaya. Godiya Iman ta yi mata, daga haka ma suka nufi ɗakin da babu kowa sai wacce ma za ta yi musu makeup da take jiran su. Suna shiga wayar Niƙa wacce ke hannun Iman ta fara vibration. Iman da sauri ta miƙe ta shiga bathroom. Da sauri ta ɗauki wayar kafin nan ya katse. Sallama ya mata ta ce, "How are you? How will you collect it?" Ya ce, "Okay, kin samu?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "We will meet there, amma ki ajiye wayar kusa da ke please." Ta ce, "Okay, to ana jira na fa." Daga haka ma ta katse wayar ta fito. Lokacin da ta fito har an kusa gamawa Niƙa makeup. Kasancewar makeup artist ɗin tana da sauri sosai, Niƙa ta yi kyau ba kaɗan ba. In ka kalle ta zaka ce ita ce amaryar. Iman ta ce, "Wow sister, wallahi kin yi kyau. Ni kan ma ina jin ma ba zan yi makeup ɗin nan ba. Kin san fa ni fa ban taɓa yi ba, kawai dai bari dai in fara shiryawa kafin na a gama yi miki, ni kan dai ba zan yi ba." Niƙa ta ce, "Wai me yasa Iman kika yi mana ki yi haka dan Allah?" Iman da yakan ma kin yadda ta yi a mata makeup, dan ma ita ma can ba wani makeup ta cika yi ba, shi yasa ma ba ta buƙata. Illa ma ta shafa powder da kuma lipstick kawai shine abin da take iya shafawa a fuskanta. In an dace kenan ta ƙara da kwalle. Yanzu ma ɗakin su ta wuce ta shirya cikin wani material pink color. Ya subhanallah, Iman ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ɗinkin doguwar riga ce wacce ta yi mata mugun kyau. Abunka da chocolate shape hips ɗin nan nata kamar ma an dasa su ne. Za ku rantse ita ce amarya, duk da cewar ba wai kwalliya ba ta yi ba, amma yadda kayan nan suka ɗauki jikinta ko ba yadda za ka yi ka kalle ta baka ce kaya ba, ko da ma ke mace ce ‘yar uwanta, ballantana kuma namiji. Huhuhu, ba yadda zan yi in ce muku ga yadda abun nan. Irin chapte ɗin nan kawai ta ɗago ta ɗan goga a lips ɗinta, sai eye pencil da ta saka wa lulu eyes ɗinta. Sosai Iman ɗin ta yi kyau ba kaɗan ba. Niƙat ma cikin irin kayan Iman ɗin nan ta gama shirinta. Lokacin da suka fito duk yawanci an tafi wajen dinner ɗin, don kusan ma gaba ɗaya an gama tafiya. Hakan ya sa Niƙa ta tarar musu abun hawa suka hau suka nufi wajen su ma. Dama tuni kafin su fita ma Iman ɗin ta tura wa Asad ɗin address ɗin hall ɗin. Hakan ya sa ko da suka isa wajen ma da ake dinner ɗin ba su shiga ba, don isowarsu suke jira. Suna tsaya compound ɗin wata tsaleliyar mota wacce isowarta yanzu wajen ta dallo musu wuta. Niƙa ta ce, "Iman, ko wannan shine?" Iman ta dinga kallon motar can ta ce, "A'a, ba da motar nan nake ganin shi ba." Niƙa ta ce, "To ki je ki duba mana." Ƙarasawa Iman ɗin ta yi gudun gun motar ta ga an sauke gilas ɗin motar. Sosai gabanta ya faɗi bayan sun yi ido huɗu da shi. Sanye yake da wata shegiyar farar shadda da hula ɗinkin Borno. Ya ɗauke kai daga kallonta ya ƙara haska ma Niƙa fitila. Iman wacce ma kamar ma an tilasta ta nema ta gaishe shi, ta yi ƙasa ma da kai ta ce, "Ina yini?" Bata jira ya amsa ba ta bar wajen tana turo bakinta gaba. Niƙa sai kallonta take har ma ta iso. Iman ta ce, "Ke? Ke ake kira?" Niƙa ta zaro ido ta ce, "Ni kuma? Waye ke kira na?" Iman ta ce, "Oho, ki je ki gani." Ƙarasawa Niƙa ta yi tana ɗari-ɗari. Sadam ya sakar mata murmushi, ta buɗe ido sosai ganinsa ta ce, "La ya Sadam, ashe kai ne? Kai ma dinner ɗin ka zo?" Ya haɗe rai ya ce, "Dinner kuma? No. No, not at all." Ta ce, "To me ka zo yi nan?" Ya ce, "Yanzu ma zan wuce wajen aiki, yau ina da night duty a hospital. Na ajiye wasu ne kawai." Niƙa ta ce, "To ina yini ya Sadam?" Ya ce, "Lafiya, amma me yasa ba ku shiga cikin hall ɗin ba kuka tsaya a waje?" Niƙa ta ce, "Just sound ɗin MC ɗin ne kawai da ya cika mana kunne, tunda ma ba mu shiga ba. Shine ma na yi insisting ma kawai dai mu tsaya a nan wajen." Ya ce, "Okay, dan ku shiga. Till after the dinner kar ku fito waje.
Nika ta ce, "Dama ai ba za mu fito ba ya Sadam." Ya ce, "Good." Ta ce, "Yanzu za ka wuce?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Allah ya kiyaye hanya ko." Iman dai na can tsaye nesa da su, sai turo baki take can kuma ma sai ta taɓe bakinta. Jin wayar da ke jikinta ta yi vibration a daidai lokacin kuma ta hango wata mota ta shigo compound ɗin. Ta faka nesa da na Sadam ɗin kaɗan. Fitowa ya daga cikin motar ya jinginu da jikin motar tasa. Ɗagowa Iman ta kar suka da idanuwa huɗu da Asad jikin wata farar mota mai shegiyar kyau. Tuni ya ɗauke kai yana danna wayarsa. Ya kasance side ɗin viewer ɗinsa kawai dai take iya gani. Parking space ɗin nan na Event Center ɗin ne. Ya haɗan saci kallonta bayan sun haɗa idanuwa ya bar wajen ya koma can bayan wani mota ya tsaya. Don motoci ne iri-iri a wajen. Niƙa ta ga Sadam ya buɗe mota yana so ya sauka, ta matsa da mamaki tana kallon Sadam ɗin. Lokacin kuma ya yi daidai da Iman ta ƙarasa wajen Asad ɗin. Sadam ganin inda ta bin shi ma sai ya juya ya fara bi bayanta ba tare ma ta san yana binta ba. Iman tun tana ƙarasowa Asad ɗin yake sakar mata wani bala'in murmushi irin na tsantsar soyayya da ƙauna da yake mata, har ta iso jikin motar da ke tsaye, murya can ƙasa ta ce, "Ina yini?" Asad matsowa yayi dab da ita sannan ya ce, "Lafiya lau Iman, kin yi kyau sosai, hope babu ma wani namiji ma da ya kalle min ke ko?" Bata ce da shi komai ba, ta yi ƙasa da kanta, duk ƙamshinsa ya biya gama cika ta. Ai kuwa bata yi aune ba ya kamo hannuwanta ya kai daidai bakinsa ya kissing. Da sauri ta janye hannuwanta cikin fushi ta ce, "Stop it, bana son haka." Sadam wanda yake tsaye komi akan idanuwansa ya faru, dan ji yayi kamar majiri yana ƙoƙarin ya kwashe shi. Haka dai yayi ta maza ya taho har wajen ya tsaya. Cikin fushi ya kalli Iman sannan ya nuna Asad da yatsa ya ce, "Mimi, waye wannan ɗin? Ƙaryan me yake miki? Wato har ma irin waɗannan mazan ma kike kulawa ko wanda za su yi melosin ɗinki at the end, right?" Iman wacce tsoron yadda Sadam ɗin ke magana cikin faɗa ya gama bata tsoro, hawaye ta shiga yi kanta a ƙasa ta kasa cewa komai. Shi kuwa Asad ji yayi ba zai jure zubar hawayen Iman ba, duk da cewar bai san ma wane ne Sadam a wajenta ba. Jikinsa yana bashi ba ɗan uwanta ba ne. Cikin izza da takama da kuma kakkausar murya Asad ya juya ya kalli Sadam kai tsaye ce, "Kai ɗan saurayi, stay in your limit. Ka san irin kalaman da za su rinka fitowa daga bakinka. Zan iya jure duk rashin kunyar da za ka yi min, amma ba zan jure zubar hawayen matata ba. Don haka maintain your words before I show you my other side ko?" Cikin nuna isa Sadam ya wani finciko hannun Iman yana cewa, "Ki zo mu wuce kafin ma na kakkarya ki." Ai bai karasa shirin me yake faɗa ba Asad ɗin wanda ya gama fusata ya sauke masa wasu maruka, ya ƙwace Iman daga hannuwan Sadam ɗin, ya wani rungumo ta kamar ma za a ƙwace. Cikin tsantsar ɓacin rai Asad ya ce, "Zan ga uban waye ya tsaya maka a garin nan. How dare you to touch my wife's hand? Waye ubanka na ce?" Asad ya kai ƙarshen maganar ne cikin tsawa, still dai Iman tana rungume a jikinsa. Tana ƙoƙarin ƙwacewa amma ya ƙi bata damar hakan. Fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Please Asad, stop saying so, he is my brother." Shi kam ya san jikinsa yana bashi cewar Sadam ba yayin Iman ba ne. Sai dai ko ɗan uwanta, amma albarkacin Iman ta sa baki ne kawai da zai ƙyale Sadam. Baccin haka ko babu abin da zai hana bai batar da Sadam a rayuwa ba. Sadam kan tsawa yayi kamar tsayawa yayi kamar makwarangwal yana kallon Asad. Asad a hankali ya zare Iman daga jikinsa, hakan ya ba wa Sadam ɗin damar kamo hannuwanta da sauri ya nufi mota da ita ya tada motar. Ai kuwa Asad murmushi yayi ya bi bayan su da tashi motar. A daidai bakin gate ɗin gidan su Khalil Sadam ɗin ya faka, sannan ya buɗe motar suka shiga tare da Iman wacce ma har yanzu ma hawaye take yi. Ya ce, "Iman, kin bani mamaki, wato ke ɗin butulu ce ashe. Dama an ce tsintacciyar mage bata mage. To billahi ko ki so ni ko akasin haka, I must to marry you, Iman." Shi kuwa Asad ganin bakin gate ɗin gidan da Iman ɗin da Sadam ɗin ke tsaye, hakan ya tabbatar mishi cewa nan ne gidan su Iman ɗin. Wani daɗi ya ji a cikin ransa, ko babu komai tunda ya gano gidansu cikin satin nan ma zai turo magabatansa a gama komai. Da zaran ta zana waye sai a sa ranar biki. Daga haka ya tada motarsa ya bar wajen. Iman kuka ne ya ci ƙarfinta.
Jin irin maganganun da Sadam ɗin ke gasa mata marasa daɗi, juyawa ta yi tana kuka da gudu ta yi cikin gida. Ko da ma ta shiga babu kowa a falo, hakan ya sa direct ta nufi ɗakin su ta saka ke. Saman bed ta hau ta shiga rera kuka gwanin ban tausayi gwanin a tausaya mata. Washe gari tun da sassafe gidan Ammi ya cika manyan mutane ta ko ina kawai akan wuta ana ta girke-girke aka ɗaura manyan tukane. Don yau ne ranar ɗaurin auren Najma. Iman kan ma bata fito ba, tana ɗaki kwance, duk ji ta yi ta rasa ma me yasa mata wannan tunani, ta rasa ma me yake mata daɗi tuno cin mutuncin da Sadam ɗin ya mata a jiya. A fili take maimaita kalmar tsintacciyar mage bata mage. To what did he mean by that? Tambayar kanta take yi, a ganinta babu mai bata amsa. Ta fashe da wani sabon kuka, ta miƙe daga kwanciyar da take, dafe kanta ta yi, sannan ta a fili ta furta, "I hate you ya Saddam, I hate you, I hate you with all my heart." Haka Iman ta rinka kuka a ɗakin, ta ƙi fitowa sai kuka take. Khalil cikin wata cream color gesna ya shirya mai mugun kyau, zaka rantse kawai shine angon dan ma ba kaɗan yayi kyau ba. Tun daga step kake jiyo wani ƙamshin turarensa yana tashi, haka ya sauko. Aiko tuni kallo ya koma kan Khalil. Ƙawayen amarya nan suka fara tambayar Najma wannan balarabin fa, murmushi kawai dai take tana faɗa musu yayanta ne. Haka dai suka tako. Rashid ne ya dube shi ya ce, "Son ba za ka je Bristol Hotel ɗin ka taho da antis ɗin naka ba? Tun jiya fa suka iso amma fa suna hotel fa." Khalil kansa a ƙasa ya ce, "To Abba zan je, amma ai ni ban san su ba, ba zan gane su ba ko da ma na je ɗin." Rashid take jikinsa duk yayi sanyi dan ya san duk shine silar da yaran nan nasa ba su san ƴan uwan nasa ba. A hankali ya ce, "To bari ma kawai dai zan je da direba sai mu dawo da su ni ma ɗin dan na matsu gansu." Khalil bai ce komai ba, ya miƙe daidai lokacin Saddam ya shigo gida. Ko kallonsa Khalil ɗin bai ba, ya wucewarsa fat ɗinsa. Asad kuwa tun a daren jiya ya je gidansu ya samu Abu mahaifinsa suka yi magana game da zuwan gidansu Iman ɗin. Abu ya ce ya bashi sati 2, shi kam Asad dai sai wani farin ciki yake jin kamar ma ya mallaki Iman, baya da wani abun da ya saura masa. Mahaifiyar Nabala tun bayan mutuwar Nabala ta ƙara tsoron duniya, ita duk jikinta ya yi sanyi, ta rage abubuwa da dama. Yanzu haka mahaifin Safana ke shirin aurenta, don bikin nasu ma sati 2 ne kacal suka rage. Sosai take shan gyaran jiki, dama kuma sana'ar ta ce gyaran jiki. Momin Safna ce zaune tare da Safna suna shirya yadda za su yi wa maman Mubi rashin mutunci. Ƙannen Abba Safna ɗin ne suka shigo gidan da gudu gaba ɗaya, ba su tsaya ko ina ba sai falon Momi. Bayan sun gaisa suka ajiye akwatuna masu kyau. Da sauri Momi ta ce, "Wannan akwatuna haka na menene Sumayya?" Sumayya kanwar Abba ta miƙe ta wani sake guda sannan ta ce, "Naki ne na faɗar kishiya wanda nan da sati 2 yayanmu zai kawo." A fusace ta miƙe ta ɗuro wani uban ashariya sannan ta ce, "Wallahi ƙaryar uwarku, ni an faɗa muku ma zai iya rabuwa da ni ne da har kuke cewa wani waiwa mutu a dawo za a yi kishiya." Cikin fushin Murshida ta miƙe za ta kai wa Momi mari. Da sauri Sumayya da sauran ƙannen Abba suka riƙo ta suna faɗin, "Ƙyale ta Murshi, ai idan kare yana haushi ba kula shi ake ba. Yanzu dai ki ji da baƙar zuciyarki. Mata mata kina nan sai uban bin bokaye da makirci kika iya, yanzu yar shuwa ya ɗauko daidai suke da zamaninki." Daga haka suka yi ficewarsu daga gidan hankalinsu kwance, sun tabbatar mata da cewa ko ta so ko kar ta so dole sai ta zauna da kishiya. Ita ko Momi suna fita ta fashe da kuka tana wurgi da akwatunan. Da sauri Safana ɗin ta taso tana cewa, "Haba haba mom, why all this? Ni fa in baki son kayan wallahi ina so, bari ma in duba in ɗebi wasu na kai ɗaki." Kutumar ubanki Safina. Yanzu a ce ina mahaifiyarki amma ba za ki taya ni kishi ba, sai dai ma ki ce wai wani a baki kayan, to don ubanki ƙona su zan yi, ba abin da za a yi amfani da shi a ciki. Lokacin da Rashid ɗin ya iso airport, su Zaƙiya ne suka fito. Cikin shigar su ta Larabawa, dukkaninsu abaya ce black color sanye jikinsu har da ma Hanifa. Sai dai ita ta naɗe gyalen abayar a fuskarta. Idanuwanta kawai kake iya kallo sai kwantaccen gashin da ya kwanta saman goshinta. Haka suka iso motar Rashid ɗin fitowa yayi rungumo ƴan uwan nashi sannan yayi musabaha da mazajen nasu. Hanifa wacce fuskar ta ke naɗe da gyalen abaya doguwa ta yi cikin harshen Larabci ta fara gaida Rashid ɗin. Yana murmushi ya amsa mata. Daga haka suka shiga mota suka ɗauki hanyar gida. Tafiyar mintuna 20 ta kawo su gidan. Ai kuwa direba yana shiga ciki ya nufi parking lot, ya yi parking motar tasa a wurin. To, littafin Asad a nan wurin zai dakata a littafi na 18, sai mu haɗu da ku a littafi na 19 don jin yadda za ta kasance. Kada ku manta, littafin Asad sunan labarin kenan.